Dukkan wani wanda ya aikata zunubi kafiri ne. Duk wanda ya aikata zunubi, duk wanda ya aikata kabira, to ya kafirta. Ce wanda ya sha giya ya kafirta, wanda ya zina ya kafirta, wanda ya sata ya kafirta, wanda ya ƙarya ya kafirta, wanda aka bashi amana ya ce ya kafirta. Duk wani abin da aka ce laifi ne, idan mutum ya yi shi to ya kafirta. Wannan su suka fito da wannan aƙidar, kuma daman cikin aƙidar su akwai kafirta ahlul qiblati, musulmi da suke kallon alƙibla suna sallah, wanda a ƙarƙashin wannan aƙidar suka kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali da jama'arsa da Sayyidina Muawiya da jama'arsa. Da cikin su akwai sahabbai manya-manya, shi kansa Sayyidina Ali kaga yana cikin al-khulafa al-arba'a ahad al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin wanda aka yi wa albishir da aljanna. Suka kafirta shi, suka kafirta mabiyansa, a ciki akwai sahabbai, suka kafirta Sayyidina Muawiya, sannan suka kafirta mabiyansa, a ciki akwai sahabbai irin su Amr ibn al-As, irin su Mughira ibn Shu'ba da sauransu. To sannan da suka kafirta su, saka sai suka ɗau makami, domin suna ganin to in dai har shugabannin su kafirai ne, to bai dace su ci gaba da zama a ƙarƙashin shugabancin kafirai ba. Saboda haka suka ɗau makami, suka fara tare mutane suna jarraba su, wanda ya yarda da magana su su ƙyale shi, wanda ya ja da su su yanka shi. Wanda wannan ta sa Sayyidina Ali ya ga bai kamata a zuba iya zuba musu ido ba. Daman can ya gaya musu, in dan su je su yi ta yaɗa aƙidar su ne ko su yi ta faɗar aƙidar su, je su faɗa, tunda akwai malamai suna bayanin abin da suke faɗa ɗin, suna wayarwa da mutane kai. Amma in suka kuskura suka ce za su taɓa lafiyar mutane ko za su zubar da jini, to ba zai ƙyale su ba. Wanda da haka ta fara faruwa, Sayyidina Ali ya fita da rundunar sai je yaƙe su, wanda mun yi duk wannan bayani a baya. To wannan shine tushen ɗauko wannan magana ta khawarij, waɗanda suke kafirta ashabul zunub, masu ma'asi, wanda duk yayi saban Allah, su a gurin su ba za a ce da shi musulmi ba ma, ballantana a kira shi mumini. Sannan kuma idan ya mutu bai tuba ba, ya dawo musulunci har ya mutu, to suka ce to in ya shiga jahannama ya shiga har abada. Wato da daman kafiri in ya shiga jahannama ai ba maganar fitowa. Kafiri shi in ya shiga jahannama ai da ba ranar fitowa. Allazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Haka duk wani kafiri wanda ta shine sakamakon sa. To tunda sun kafirta duk wani mai aikata zunubi, kaga ba maganar in an je lahira a fito da shi daga jahannama. To daga baya sai mu'tazila da suka bayyana, wanda za mu yi bayani akan su, da suka bayyana suka samu ana ta tattauna wannan maganar. Nan da ya ce alƙadariya yana nufin su, domin asalin tushensu ya faro daga rungumar aƙidar alƙadar, koyewa Allah subhanahu wata'ala ƙaddara, shi yasa ake kiransu alƙadariya. Sun ɗosani wani abu na wannan aƙidar, sai kuma suka ƙara da wasu aƙidu, daga ciki akwai wannan alƙawlu bi manzilatin bainal manzilatayn, wanda wannan ɗori ne akan aƙidar su ta alƙadar, nafiyul qadar, korewa Allah ƙaddara. Asali a su dama alƙadariya mun yi magana ta, wanda abin nan Ghailanu Dimashqi da Ma'badul Juhani da su suka fara fitowa da batun korewa Allah ƙaddara. Kuma da suka tashi suka korewa Allah duka wani abu da ya shafi ƙaddaran ma. Matakan ƙaddara guda huɗu da muka yi bayanin su: ilimin Allah, rubuta abin da ya rubuta, sannan mashi'arsa da halittar abin da ake. Waɗannan su ne matakan ƙaddara guda huɗu. To alƙadariya na farko duk sun kore waɗannan, saboda haka su kafirai ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ba shi ba su, ba shi ba su har sai sun imani da ƙaddara. To daga baya ƙadariya da ta ci gaba a hannun su waɗannan mu'tazila, to sai zanto mataki na farko da na biyu sun yarda da shi, sun yarda da faffaɗan ilimin Ubangiji, cewa babu wani abu da zai wakana sai da sanin Allah, babu wani abu duk kankantarsa duk girmansa da zai wakana face Allah ya san da shi. Sun yarda da haka. Sannan sun yarda cewa Allah ya rubuta kowane abu a cikin littafin Lauhul Mahfuz, sun yarda da wannan. Inda suke ja shine maganar mashi'a, Cewa abin da yake faruwa da mashi'ar Allah yake faruwa. Sannan abin da ya shafi khalqu af'alil ibad, cewa Allah shi yake halittar ayyukan bayi. To nan ne ake jayayya da su, nan ne suka yi tiris, ba su ƙarasa cika imaninsu da ƙaddara ba. To ana tattauna wannan mas'alar, wani ya zo da tambaya a majalisar Hassan al-Basri. Hassan al-Basri malami ne daga cikin malaman tabi'ai, kuma ya tara ɗimbin ilimi ƙwarai da gaske. Duk wata fanni na ilimi a lokacinsa yana karantar da shi. Shi yasa a majalisinsa babu waɗanda ba a samu. Ana samun malamai na hadisi, ana samun malamai na fiqhu, ana samun malamai na tauhidi, ana samun malamai ma na arraqa'iq, abin da ya shafi gyaran zukata. Kuma yana da halka a nan Basra, a masallacin Basra, wanda take cika da masu zuwa karatu. Manya-manyan malamai suna zama majalisinsa domin sauraron karatunsa. To daga cikin dalilan da aka bayar na bayyanar sunan Mu'tazila, yawanci kuttabul firaq da al-mu'arrikhin, marubuta littattafan ƙungiyoyi da kuma masana tarihi, suna cewa wani mutum ne ya zo majalisar Hassan al-Basri, ya ce yana da tambaya game da mutumin da yake mai saɓo ne, mai saɓa wa Allah ne, yana aikata kabira. Shi mai sunansa kuma mai hukuncinsa? Kafin Alhassan al-Basri ya buɗe baki magana, sai wani da ake ce Wasil ibn Ata al-Ghazzal, cikin almajiran Hassan al-Basri, yana zaune. Kafin Alhassan al-Basri ya ba da ansa, sai carab, sai ya ce ai wannan mutum ba za a kira shi mumini ba, ba za a kira shi musulmi ba, za a kira shi mumini ba, fasiki ne, yana nan manzilatan bainal manzilatayn, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, yana nan tsaka tsakiya, yana akan a tsakiya, akan katanga, shi ba musulmi ba, shi ya baro musulunci, shi kuma za mu ce masa kafiri ba. Amma idan ya mutu ya tafi lahira, to zai shiga wuce, zauna har abada. To daga lokacin Alhassan al-Basri sai nuna bai yarda da wannan ansa tashi ba. To daga nan shi kuma sai ya ƙaurace ma majalisarsa, sai ya je kafa tashi a masallaci, ya samu wata dirka, shi ma ya zauna a nan yana yi wa mutane sharhin aƙidarsa. To akwai Amr ibn Ubayd, wani abokinsa ne, tare suka taso, kusan ma shekarunsu ɗaya, duk an haife su shekara ta 80 bayan hijira, shekara ta 80 bayan hijira. Saboda haka da yana tare da shi Alhassan al-Basri, shi ma Wasil sai ya janye shi, sai suka koma kaɗan kaɗan, sai suka dinga ƙaruwa, sai suka kafa majalisar su tasu ta daban, suka bar malamin su. To shine Alhassan al-Basri din yake cewa i'tazalana Wasil, Wasil ya ƙaurace mana. To wasu da yawa daga cikin marubuta suka ce daga nan aka samo sunan su Mu'tazila, wato masu ƙauracewa, wanda suka ƙauracewa malamin su, suka kafa ƙungiyar su ko tafiyar su tasu ta su kaɗai. To tun daga lokacin suka ci gaba da yaɗa wannan aƙidar tasu, wadda wannan ita ce mafi girman abin da ya fi shahara da Mu'tazila a farko, kafin wasu sauran abubuwa su biyo baya waɗanda suka haɗu suka gina aƙidar Mu'tazila. Domin aƙidar Mu'tazila ba ta taƙaita akan waɗannan abubuwa guda biyu ba. Akwai al'usulul khamsa, wanda akan su ne suka gina aƙidar tasu, wanda wataƙila za mu yi bayanin su nan gaba. To wannan shine mafi shahara daga cikin abinda malamai suke faɗa dangane da asalin su waɗannan mutane, wanda suka yi muwafaƙa da Khawarij wajen wato cewa wanda ya mutu yana saƙo, in ya je wutar jahannama, to har abada zai zauna a cikin ta, ba zai fita ba.